للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddari numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Juma'a, hajji babbar rana, Juma'ar ƙarshe a cikin Ramadan na wannan shekara 1444, kuma 1445, 2024. Allah ya sa na lada muka yi. Muna karatu cikin Suratun Nisa. Mun karanta aya ta 34 zuwa 35, yanda Allah ya nuna mana jagoranci a hannun maza yake na gidaje. Iko, cikakken iko a hannun namiji yake. Kuma Allah ya bayyana mana yanda mata na gari, mata na ƙwarai suke, ana fara gane su daga yin ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga mazajensu. To bayan Allah ya bayyana mana wannan, ya kuma bayyana mana yanda in an samu matsala tsakanin ma'aurata za a zauna a sulhunta ƙarƙashin waliyai wadda suka san abin da suke yi. To bayan an gama wannan magana, Mala ce walamma anhal kalamu fil ahkamil muta'alliqati bi huquqil azwaj, yayin da aka gama magana akan hukunce-hukuncen abubuwan da suke da alaƙa da haƙuƙuwa na ma'aurata, shara'a fil kalami fi ma ya ta'allaƙu bi huquqil walidaini, sai kuma Allah ya ɗora maganar da hakkin iyaye, wal aqaribi, da kuma hakki na makusanta. Makusancin nan in ma ɗan uwa, in ma maƙoci, in ma abokin hulɗa a wurin sana'a, shine mala ya ce wa nahawihim, da makamantansu. Fa bada'a bi haqqillahi ta'ala, sai ya fara da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda muka ambata muku a cikin karatu cewa hakkin miji yana sama da matsayin miji da darajarsa. In mace ta yi aure, yana umarninsa yana sama da umarnin iyayenta, ma dama ba saɓon Allah ba ne a ciki. To nan ma sai Allah ya fara gabatarwa da maganar matsayin miji, sannan aka zo magana akan hakkin iyaye. Sai Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما
Wala tushriku bihi shay'a. Allah yana mana umarni mu bauta masa, ai ati'uhu fi ma amarakum bihi, ku yi wa Allah da'a cikin duk abin da ya muku umarni da shi. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da wani. Ai wahidhu fil ta'a, a kaɗaita shi a wurin yi masa da'a.
Haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani, wannan an shigo babi na tauhidi. Shine laifi guda ɗaya da yake sabautawa bawa, yake sabautawa ɗan adam tabbatuwa a wuta. Shine laifin da babu compromise tsakanin bawa da Allah, babu daidaitawa kuma babu sulhu in dai kai shirka ka mutu kana shirka. Shirka a yau tana da salo kala-kala, kuma mutane suna yaudaruwa, ana yaudaransu wurin neman biyan buƙata, musamman a wannan zamanin. In Allah ya jarrabi mutum da jinya, sai kaga ana ta kama-kaman da in ba a yi taka tsantsan ba sai a je a shiga shirka a wurin neman magani, a wurin neman gyaran gira, sai a je a rasa mai, a je a rasa idanu. To a nan Allah yana jan kunnenmu dangane da haɗa shi da wani, kamar yadda ya faɗa mana, ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa duk wanda ya haɗa shi da wani. Hukuncin Allah ne, matsayin na Allah ne, shi kaɗai ne yake da iko da shi ba wa wani wannan damar kana ga zai iya. To in ka aikata irin wannan aikin, Allah ba zai gafarta ma ba, matuƙar ka mutu baka tuba ba. Kana neman aihuwa, ka bar roƙon Allah, ka je kake roƙa a wurin wani, aka baka surkullan da za ka yi. Shi yasa shi komai na zamani ma za ka samu in ya tashi lalacewa ya fi na baya lalacewa. Bokayen yanzu wallahi sun fi na da lalacewa, sun fi na da kafirci. Bokan da in mace ta je neman aihuwa sai sa ta je ta nemo gero a dandaka, ya rubuta lahaulansa a barbaɗa mata a shanya ya bushe, a yi garin kunu da shi ya ce tana sha. Kaga in iya zige ne, kawai yaudarar ce da aka ce an ba ta lahaulan, ko ba haka lahaulan yake a bisa ƙa'ida ba, amma gero zai cutar da ita ne. To bokan yanzu tana zuwa zai ce ai sai an yi rubutu a alƙalami, kuma sai ya wanke alƙalamin, kuma sai an rubuta mata a jikin mamanta ayoyin da za a rubuta, sannan an zo wankewa kuma da harce za a wanke. Dole sai ya yi lalata da ita, ya yi zina da ita. Shi yasa matasan bokaye a yanzu aka samu da yawansu mazinata ne, kuma sun fi na da ilimi. Na da ɗin akwai zunzurutun jahilci da rashin sanin littafi. To wa'annan kuma sun san littafin, zunzurutun ɓata ne da kangara. Na taɓa yin hulɗa da wani matashi, wani dalili ya yi sai na mar wata tambaya saboda wani abu da ya faru. Ka gane yadda matsalar take. Ya ce mun, malam, na yi hidimar bokanci. Ya ce a lokacin da yake kasuwarsa tana ci. A tambayar da na mar, ya aka yi ya koya? Ya ce wallahi a tsangaya ake koya musu. Malamin da ya yadda da wannan, araman da ya yadda da wannan, in almajiri ya samu karatu, ga bai iya kowace sana'a ba a rayuwarsa sai karatu. Ga tsarin Najeriya, idan kai je ka haddace Ƙur'ani gayansa, in ka zo a tsarin gwamnati kai jahili ne. Eh, abin na 'yan matan gari da 'yan talle, kai shi eli ne ko? Eh, sai a ce eli ne shi, ba aikin da za a bashi. A ya samu aiki, a bashi aikin gadi, shi ma gadin yanzu sai da takardar, ai an wuce takardar sakandare ma, wallahi yanzu har da takardar digiri. A shekara ta 2023, jami'an nan da take arewa da jigayin nan, idan ka haya, ai an yi intabin ɗaukan masu gadi, ko ba haka yake ba? Wanda ya gama digiri a gun shi ya zo shiga layi da kwalin digirinsa. Ka gane yadda abin ya girmama. To profesa dai a jami'a a bayan mahaddacin Ƙur'ani yake, don bai kai mahaddaci daraja ba.
Wallahi bai kai shi daraja ba. Kaga ashe inda akwai tsari, ka san an yaudari mutane a kayansu, sai a ƙarshen lamari kuma Allah ya nuna cewa su mutanen kirki ne. Da mutanen banza ne, Allah ba zai ba mu damar da za mu tuno da su mu musu addu'ar alheri ba. Gaddafi a ƙasarsa, duk wanda ya haddace Alƙur'ani, hukuma ce mai zaman kanta, za a tura ka, ka je gun arammomi ka zauna, sai an ji 60 ɗin sukutun za ka yi tasmi'inta, za a ji tilawar taka. Kana kammalawa za a rubuta ma appointment na level 08, za a fara baka albashi, za a baka ginannen gida, za a baka aiki da albashi na 08, kuma promotion ɗinka yana tafiya. Don Allah ta yaya ba za a yi haddar Alƙur'ani ba? Wannan Albashir na Sudan da aka rusa shi, yau zuwan mu ƙasar shekara 23 an shiga da 4. Jami'ar da muka je za mu biya dala 1,500 ta Amerika 2001, amma duk wanda ya je da haddar Ƙur'ani aka tabbatar aramma ne, an yafe mar. A ƙarƙashin admission ma an ce yu'fa li hafizil Qur'an, mahaddaci an yafe mar wannan kuɗin, zai karatu kyauta, abinci kyauta, wurin kwana kyauta, magani kyauta. Ta yaya ba za a karatun Ƙur'anin ba? Inda babu Ƙur'anin, babu masu karanta shi, har zuwa dabda a haife mu har ma koya. Ko a makarantun gwamnati aka koyo shi. Sadaka jama'a, wayannan bayan Allah sun yi iya ƙoƙarin su wurin aikin alkhairi, kuma wajibi ne mu ma mu ɗora daidai gwargwado ya za a yi a raya Alƙur'ani mai girma. To Allah yana tsoratarwa a kayan haɗa shi da wani, kuma ba zai gafarta ba. To kaga ya ce min yayin da ya zo barin tsangaya, sai malamin sai ya kira shi ya ce, wane kai mai biyayya ne, ka yi biyayya, don haka barin gwada ma yadda za ka je ka ci abinci. Wannan abin duk abin da kai sana'a ne, ba alhaki ba lada, kawai abinci za ka ci. Ka ji fahimtar da aka ɗora su a kai. An musu huɗuba cewa duk yadda suka ji ana cewa tsubbu ba kyau, bokanci ba kyau, ‘yan izala ne, kar ma su saurare su, maƙiya annabi ne, haka ake faɗa. An zalunce mu ko mun yafe, kuma wanda ya zalunce mu Allah shirye shi. Ya ce da haka shi duk wa'azin da ya ji ana yi akan bokaye kawai ‘yan izala ne, kunnensa ba zai saurara balle saƙon ya je zuciya. Sai wani ban Allah ya ba shi shawara, ya ce shiga makaranta irin haya muzulin haya muzulin ɗin nan, ai suna hayar da mutane daga halaka zuwa shari'a. Ai muna rena su irin wannan markaz markaz ɗin. Allah ƙara tabbatar da su, ya ƙara musu jajircewa, aikin ya ƙara kyautata. Ya shiga wata makaranta wanda iya irin tasu ne, da aka zo tauhidi sai ji malami yana bayani akan tauhidi da shirka sak irin wanda 'yan izala suke, sai hankalinsa ya fara kaɗowa. Wannan shine ɗan ba na shiryarsa ya bar wannan harkar. Kaga su ana gwada musu ma halal ne, ba wani abu bane. Kamar ka ɗauko tallan fiya wata ne, ko a baka mota kana tuƙawa, za ka kawo balance ka ci abinci. Haka suka ɗau abin. Allah ya kiyaye. To da Allah ya ce kar mu haɗa shi da wani, sai ce wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyautata musu, birran ta hanyar yi musu biyayya, walinu janibin da kuma sassauta musu fuka-fukai. Suna da hakki na biyayya ga duk lamarin da ba saɓan Allah ba ne, to wajibi ne ka yi wa iyayenka biyayya. Akwai abin da ba su da damar umarni a cikinsa, na a yi tilas in sun yi hukunci yayanku a kan ɗansu, akwai abin da ba su da wannan damar, amma za su iya mar umarni shi kuma ya yi biyayya ya aiwatar. Misali, iyayenka ba su da damar da za su sauma matarka, Ba su da shi, Allah bai ba su wannan igiyar ba. Sai dai in kai safihi ne, wawa ne, to anan kuma waliyinka yana da damar da zai sauma mata. Amma iyayenka ba su da iko akan wannan sha'anin, amma za su iya cewa wane mun baka umarni ka saki matarka wance, anan kuma dole ka musu biyayya. Sayyidina Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kun san ita mata idan ƙofar gidanka, wane ƙofa ne a garin nan tafi kowace tsaro? Eh? Fada? A'a, ai fada ma tana ka 12 ba a rufe ba, amma gidan yari ta fi kowace tsaro. Eh? Ko ba kai yake ba? Idan ƙofar gidanka akwai tsaron da ya kai na gidan yari, kana da ballagazar matar da batta da sirru, wallahi da ƙofar gidanka da ƙofar stadium duk ɗaya ne. Saboda sirrin naka baka san lokacin da zai fita ba, illar baka san lokacin da za a shigo da ita ba, baka san lokacin da kuma za a ebi alheranka a fita da su ba. Shine da Annabi Ibrahim ya je ziyara ma Annabi Ismail, baya nan, ya gaisa da matar gidan, yaya kuke? Ta ce wallahi ana cikin yanayi, ga wahala, ga tsadar rayuwa, rabonmu da shinkafa tun kan azumi ya kama, tun kan ta je 3000, yanzu sallan nan ma mu kan ba mu sani ba, wanke gogen ma ba a kawo kilin ɗin ba, balle ma mu wanke, ba labarin sabo ba. Ka sa akwai faɗi ba a tambaye ka ba. Ta gama zazzagawa, baƙo ne ba ta san waye ba, tana ta cin mutuncin ɗansa. Da ta gama zai tafi, ya ce to in ya zo ki faɗa mar wani mai kama kaza ya zo ya ce lalle ya canja ƙofar gidansa. Ku gane gidanka, tsaron gidanka wallahi matarka, in ba matar kirki ba ka da tsaro a gidanka. Allah ka raba mu da marasa tsaro. Annabi Ismail ya dawo, ta ce wani ya zo mai kama kaza, mai kama kaza, mai yanayi kaza, har ma ya ce in faɗa ma ka canja ƙofar gidanka. Ya ce to ya ce in sake ki, kin saku. Kun ga umarni ya bayar. Annabi Ibrahim shi ya sake ta? Ba shi ya sake ta ba. Wata ran ya sake dawowa, bai samu Annabi Ismail ba. Yaya kuke? Ta ce wallahi alhamdulillah muka muna cikin kyakkyawan yanayi, alhamdulillah mun gode Allah, ba mu da kowace matsala. Annabi Ibrahim ya bugi ciki, ya bugi ciki, ya ji gangan babu, ba amai, ba bayyana sirrin mai gida. Ya ce in ya zo ki faɗa mar ya tabbatar da ƙofar gidansa. Da ya zo aka faɗa mar, ya ce to babana ne ya zo ya ce ni da ke mutu ka raba, za muna nan daren daɗan ba mai raba mu sai mutuwa. Sayyidina Abubakar yana da ɗa Abdurrahman, ya auri wata mata mai suna Atika. Sai Allah ya yi ta gata da kyau, ga kyakkyawan hali, ga ɗabi'a, ga tsananin biyayya ga miji, ga kuma bin Allah Maɗaukakin sarki, ga addini a wurinta, ta ko'ina ka zo ta rufe ƙofa. Sai na Abubakar sai ransa ya raya mar, matan nan yanda take da siyasar iya riƙe namiji, wannan ɗan nasa kar ya je ya shantake kawai, bai zama bai da harka sai soyayya, a gagara harkokin addini da shi, sai ce kai je ka saki matarka. Ka san yanzu ne sai ce haba baba a yi haƙuri mana. In bai ji bai ce na ce ka sake ta. Sai je da dare turo baban text message yana bai ba shi haƙuri. In gari ya waye ya je kama kafar ma'aifiyarsa, ita ma ka ji ana neman a sake ta. Daga nan ya wuce wurin abokan baban, wai dude mai, wai a ba shi haƙuri. Ai ba wannan layin, wallahi ko ƴar zinare ce ke. Abdurrahman bai yi wannan ba, kawai sai ya sake ta. In garin Allah ya waye sai ya fita bayan gari.
Ya je samu wata bishiya ya zauna, ya ta waƙa yana begen matarsa. Wata rana wani ya zo ya gan shi yana kwanciya haɗa birgima a ƙasa yana ta yaban matarsa, bai ma san an zo kansa ba, har rana ta zo ta kau da inuwar, ya fito rana ƙwallin, bai san ranar tana dukansa ba. Wani ba Allah ya je samu sai na Abubakar ya ce ka tausaya wa yaron nan, ba zai iya rabuwa da begen matarsa ba. Sai na Abubakar ya tausaya ce je ka mai da matarka. Ya mayar da ita, aka dawo aka ci gaba da zama. Ka gane yar kirki ce, ai da sai ta ce baban mijinta baya son ta, sai ta fara kirkiran tsaurin idanu, amma babu, sai ta ɗora daga biyayyar da ta tsaya. Na so mu gane in sun ba da umarni ana bin umarninsu, matuƙar ba saɓan Allah ba ne. In zuciyarka suka saɓawa bayan da ka iya sai ka bi, haka da'a take. Shi yasa Allah ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman. Haka Allah ya ce, saboda iyaye idan tsufa ya zo, shekaru suka tura, hankalinsu da na ‘ya'ya 100% baya zama ɗaya, yana bambanta. Kai yanzu sai ka zo ya ce ka je ka siyo shinkafa kwano 16, akwai mutum takwas da yake rabawa kwano bibbi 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 bibbiyu. In goman ƙarshe ta zo, lalle ka je ka siyo ka kawo mar ya gani, kuma ka je ka kai musu. Kwano 16 nawa ne? Kwano 10 33,000 ko 54,000. Shi kuma wanda aka mar umarni yana ɗaukan albashin 34,000. Ya ce baba ta yi tsada, ce haba, shinkafar ba naira 350 50 ba ne kwanan da za ka ce min albashin naka har ya ƙare. Ba za ku fahimci juna ba. Kun gane da matsalar take? Shi rabansa da awu ya manta. Lalayin ka saba mar ƙarya a nan ma ita ce ba zai yadda ba. Shi yasa kar a san ka da wata ɗabi'ar da ba ita ba ne. Ina so mu gane misalin da nake bamu. To kaga anan wani aiki ya same ka ja, sai ka je ka samu mai shinkafa, in zai iya baka bashi ka bashi abin da ka bashi ku daidaita shi, kuma ka nemo ka zo ka biya masa mai hankalinsa ya kwanta. Don wani lokaci 'ya'ya suna taimakawa hawan jinin iyaye a wurin mu'amalarsu. In yaro zai ma magana kamar shi ya haife ka, wani ma ya zo wucewa babu kyakkyawar gaisuwa tsakaninsa da iyayen, suna jin murɗa. Yaro an mar wahala, ya samu aiki, wai har ya sai fili, har ya kai yashi yana buga bulo. A gidan baban yake ji yara suna hiran yayawa ne ya fara buga bulo. Amma dai mu gane bulon da kuɗin wa aka fara buga, da kuɗin waye? Ina shi ne uwar kuɗin, wannan a riba ne. To ya za mu aiki da ribar ka ba a faɗa ma ba? Kun gane kuwa? Eh? Iyayen na shi yasa 'yan da suka yi aikin gwamnati aikin ya fi albarka akan ɗan yanzu. Kaga ɗan yanzu yana fara ma da bashi yake farawa, amma ɗan da ya fara aikin albashin ba za a biya shi ba sai an yi wata 3 dindi, sannan za a ba shi albashin a wata na 3. Mu ma da babu jimawa muka fara da aikin ba mun samu wannan al'adar, sai da aka tara mana wata 3 aka ba mu shi a dunkule. Amma in ka ɗauko iyayenka za ka kai wa gashi an yi albashi a dunkulan, kuma ba naka ba ne, ba ikonka ba ne, ko a karɓa a baka ɗaukani ka tafi, ko a ce ɗauko biro da takarda, sai an ƙirga sunan duk wadda za a ƙirga, sai a ce rubutawa na 200, rubutawa na 100, rubutawa na 300, rubutawa na 500, rubutawa na 800, rubutawa na 1000, sai an kusa halaka kuɗin gaba ɗaya tukun za a raba 'yan uwa da abokan arziki.
Da wanda ta goye ka baka san ta goye ka ba, da wanda ake aikenta ta je ta karɓo rumfu baka sani ba lokacin da ake goyonka, ake ma ake wankanka, da wanda ta ɗora ruwan la'alla ma ta mutu, ‘yarta ne a raye ko mijinta a raye, da wanda shi aka aika ya je siyo ragon sunanka duk baka sani ba, sai an ƙirga an raba musu wannan kuɗin. Ka je ka kai musu, kana tafiya za a ta zuba albarka, kai Allah ya yi albarka, ka duba yaron nan har ya girma, har yanzu ga sha za mu ci albashinsa. Wannan albarka sai ta bi ka har ƙarshen rayuwa. Na yanzu kuma da munafurtan iyayensa ya fara, ba su ma san an biya ba. Wane ya dai sai ce mu har yanzu ba mu ji labari ba wannan abun, saboda wai mu na farko ne ba a yi mana IPPIS ba, NPPS ne ko wane ne? Eh, dai sai ya ƙirƙiro bala'i a kayansa tun ba a je ko ina ba. Allah ya sa mu gyara. So tsakanin ɗa da iyaye babu ƙwange jama'a. Akwai iyayen da sun yarda da kaɗan. In Allah ya haɗa ka da wanda ba su yarda da kaɗan ba, sai ka bi su da halayensu har zuwa lokacin da Allah zai ƙaddara a rabu lafiya. Shine Allah ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma fala taqul lahumu uffin, kar ka ce da su ko da kai, shine karamar kalma. Wannan ya nuna ma a gabar akwai wani rikici tsakaninka da su. Allah ya ce wala tanharhuma, babu tsawa, babu kyara, wa qul lahumu qawlan, ka faɗa musu magana ta girmamawa, magana ta darajantawa. Ita Allah ya umarni ka faɗa wa iyayenka. In an ganka a gabansu an san sun haifa, ko da jahilai ne fa, ko da addini ya bambanta ba musulunci suke ba, suna da wannan hakkin na sun tsuguna sun haifa. Wajibi ne a daraja su, a girmama su, a ɗaukaka su. To da Allah da nan malam ya ce a musu biyayya, ya ce da ya ce walinil janib, shine suka koma faɗin Allah da ya ce waqfid lahuma janaha dhulli minar rahama, ka saukar musu da fuka-fukan rahama, ya'ani duk abin da za ka musu su ji daɗi, to wajibi ne kai iya iyawarka daidai gwargwado. Anguwanninku sun bambanta, kai kai ce fanan azumin gidanku, amma ƙanƙarar shan ruwa tana wahala a gidan, sai ka ɗora wa kanka a caɓan ₦200, a caɓa 100 zuwa a caɓa 100 dawowa, za ka sai ƙanƙarar ₦200 ko ta ₦100, ₦100 ma kacal, wannan za ka kai kullum dab da shan ruwa. In ba za ka kai ba, a 'ya'yanka ka tura wani kullum ya je sai tsofanka ya mar albarka. Albarkar awa ake wa asali a kai, sannan kana sake cusa soyayyar 'ya'yanka a zuciyarwa makakansu, ana ta musu addu'ar alheri. Idan kai lissafin wannan kuɗin gaba ɗaya nawa yake? In za ka yi tanadinsu nawa yake? Wallahi na ga wani bawan Allah wata shekara, ashe azumin mahaifiyarsa na ƙarshe kenan. Irin wannan lemon da ake ce da shi biju, lokacin biju ake yayi su ne hai. Eh, ana sai da biju ₦80, ₦100. Kullum zai je sai biju. Ya samu irin masu balangun nan, gaba ɗaya kullum balangun ma hantar ta ₦100 ne za a yanka mar a ajiye mar. Zai ɗau hantar ₦100 da bijin ₦100, bayan ashe in ya je sannu da shan ruwa zai ajiye a ce Allah ya albarka. Mun haɗu da shi a wurin itikafi, sai ke ba mu labari, ya ce yanzu ma da zai shiga itikafi sai da ya je gun mai nama, ga abin da zai ajiye mar kullum gashashe, ya samo wakili ya bi wakilin kuɗin, kullum zai siya ya kawai jatumarsa. Wallahi da shekara ta zagayo ba ya azumi da ita ba, ta tafi lahira. Niyyarsa har ƙarshen rayuwa ba za a fasa wannan ɗabi'ar ba. Jama'a muna da damammaki fa, muna da farar dama fa. In baka da wannan damar, ko gero ka siya ka ajiye a gidanka, mahaifinka in yana shan kunun zaƙi ba kunun tsamiya ba, ka sa amar kunun zaƙi, in an sha ruwa ɗau tambulan ɗinka ka tafi. A ransa kullum yana jira.
Ka tafo. In ya je kwanciya yana tunanin dama wane yana tausayi na haka, Allah yanda wane yake jin ƙaina, Allah ka ji ƙayinsa. A sha ruwa ka ga buɗin Ubangiji, rayuwarka ka ga yadda za ta gudana. To da haka iyaye jama'a, mutane sun haukace, kowa yanzu ya je rarumo wa yake tunani, wai ‘ya'yansa, ‘ya'yansa, ‘ya'yan wa, ‘ya'yanka bare? Yarinya ce ma'aifiyarta tana albashi, duk abin da ma'aifiyan nan ta rarumo, in kaya ne ‘ya'yanta, in abinci ne ‘ya'yanta, in takalma ne ‘ya'yanta, in kuɗi ne lissafin kuɗin makarantarsu, komai ‘ya'yanta, ba ruwanta da iyayenta. Akwai ‘yarta ta fara wayo, suna hira ta ce, mama, ni ma in Allah ya sa na girma, na karatu, na fara aikin gwamnati, ni ma irin yadda kika yi mamanki ni ma haka zan miki. Tana murna ta ce, uwata kamar ya? Ta ce, ai yanda da mu kika damu ba ruwanki da mamanki sai mu, ni ma na girma ba ruwana da ke sai ‘ya'yana. Haka Allah yake isar da saƙonsa. Ta ce ba ruwana da ke nima sai ‘ya'yana. Ai shi yaro duk abin da kake yi, wallahi yana kallo kuma yana karantawa. Ko ba sai ka ce mar ya aikata ba. To sai Allah ya ce wa bidhil qurba, akwai hakki na ‘yan uwantaka na kusa. Ahaduna min qabl min qibali abihi aw ummi. ‘Yan uwantakan tana iya zuwa in ma ta ɓangaren mahaifi ko ɓangaren ma'aifiya. To akwai hakki na kyautatawa daidai gwargwadon abin da Allah ya ba da iko. Mu gane akwai hakki na kyautatawa daban da hakki na wajibi. Mala ya ce Allah ya ce wal yatama, marayu ma suna da hakki na taimakawa. Ai a karatun nan mun ji waye maraya ko? Shine wanda iyayensa suka mutu bai balaga ba, shine maraya. Amma wanda ya balaga daga nan ya zama lauyan kansa kuma. Sai dai a tausaya a mutum in ba shi da shi. Amma yanzu sai ga babba yana cewa wai shi maraya ne. Haka na goni yana ba da saƙo, tayoyin motarsa sun mutu. Ya haɗu da wani yaron alhaji ya ce, ka faɗa wa ne ya kamata a siya min taya. Ka san ni maraya ne, babana ya mutu. Ga tayoyin motar nan sun sinɗe. Shi na rasa wannan wani irin maraya ne. O bara ce ko Malam Umaru? Ka san masu barar zamani yanzu sun sha gabanku. Ƙwarai kuwa. Ka wuni ana baka ₦5, ₦10. Eh, su ko daga sun zo zaka ji 100, 200. To, haka wazirin ɗan duniya ya faɗa ko akwai maroƙan fili, akwai maroƙan ɓoye. Ka san yanzu maroƙan ɓoyen a intanet suke. Kaga mutum da digirinsa yana ta wasa honorable wane, wai yana jira a bashi yadi 5 na sallah. Ya zuba data, ya zuba data, yana ta bambaɗanci. In an tashi shaddar ma za a bashi shadda ne wadda irin wanda ake mata ƙararrawan nan. Ƙararrawar ma a tike, ka san ƙararrawar Azare da ƙararrawar Kano akwai bambanci. Ta Kano za ka yi samun dila ne mai tsada aka fasa ake mata ƙararrawa. Allah shiryar da mu. To marayu ba ana nufin marayan da kake da dangantaka da shi ba. Duk wani maraya to akwai buƙatar hakki na a taimaka masa a matsayinsa na wanda iyayensa babu, sannan kuma shi bai kai shekarun nema ba. Malace malaya wa huwa man faqada abahu wa lam yablugh mablaghar rijal, shine wanda ya rasa babansa, yani babansa ya rasu, shekarunsa ko ba su kai shekaru na zama cikakken namiji ba. Wal masakin, Allah ya ce a kyautata miskinai. Wa huwa alladhi la yamliku shay'an. Kun san mu a nan an ce miskini yana nufin wanda ba shi da hannu, ko gurgu, ko ba shi da wata kafa, ko ya shanye, ko yana da larurin gani. Mu a wurinmu wannan shine miskini. Wannan miskini a ma'anar Bahaushe kenan. Amma a kalmar Larabci miskini huwa alladhi la yamliku shay'an, shine wanda ya wayi gari yau ba shi da abincin da zai ci. Wannan miskini ne, sai ya fita ya nemo. Ashe miskinan ba su da iyaka. Na'am.
Sai Allah ya ce wal jari dhil qurba, da makoci na kusa. Mala ya ce alqaribu minka fil jiwar, wanda yake makotaka da kai, ga gida ga gida, ga katanga ga katanga, ga haɗuwa a masallacin anguwa, wannan akwai hakki na kyautatawa a tsakankanin junanku. Shi yasa in kuna so ku zauna lafiya da maƙotanku, duk rashin kirkin maƙoci, kar ka kuskura ka je kana biyo matarka labari. To za ta je tana ɗaga zancen, ai wane da yaranmu suka je ibar ruwa ya hana mu, ai sautari mai gidana ne yake siyan katin unit ɗin ma da ake sawa a mitar don a tada ruwa a mutane. A gidan biki za a yi wannan zancen. Su kuma ƙungiyar munafukai za a iba a miyarwa matarsa, daga nan ita ma za ta miyar masa, daga nan sai ka je na cewa ka yanke layinka na cire ka, me ya faru? A'a ba komai. Jama'a wa ya haɗa? Mata. Matan waye ba su kayan haɗin? Mazan. Da haka ku gane jama'a, tsakaninka da matarka labarin cefane, tsakaninka da matarka soyayyar da take tsakaninku, amma harkarka da hulɗarka da 'yan waje babu ruwanka da ba ta labari. In ba kai sa'a ba wallahi za ta baka mummunar shawara. Wannan shine abin da ya jawo iyayenmu da na sama da su suka zauna lafiya, duk hulɗar da suke ba mata a ciki. Amma mu yanzu daga ka shigo a turɓune, wane ya dai? Me ya faru? Me ke gani? Yanda ka fita ba haka ka dawo ba, ke dai ki bari kawai. Mutanen yanzu sai a hankali. To dan Allah me ya faru? Ai baban wane ne ya taɓa ni. A ai dama na faɗa ma ba mai ƙaunar ka ba ne, yanzu ai ka fara yadda tun da ka gano da kanka. Kaga daga nan al'amari ya fara lalacewa. Sadaka ‘yan makota suna da hakki. Mala ya ce awin nasaf wal jari dhil qurba. Mala ya ce ko kuma yana ɗaukan wanda kuke da nasaba. Shine Mala ya kawo hadisin na na Aisha, yadda Allah ta tabbata gare ta, take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu la yuwarrithuhu la yuwarrisannahu. Tace manzala sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, ya ce Jibrilu bai gushe ba yana yi min wasiya, yana wasici dangane da girman hakki na makoci. Yace wallahi na tsammaci ba za a gama wahayi ko ba da umarni na shari'a ba har sai an ce makoci zai gaji makoci, saboda mai girman hakki. Kaga makocinka ko tafiya zaka yana da hakki ka sanar da shi zaka yi tafiya, saboda zai sa ido a ƙofar gidanka. In ya ji wani abu cikin dare hankalinsa ba zai kwanta ba. In ya ga yaranka ana shiga da fitar da bata dace ba zai yi magana, saboda mai ka bar masa amana. Malaci awul jari alladhi bainaka wa bainahu qaraba wal jari dhil qurba. Malaci yana iya ɗaukan ma'anar makoci ne amma tsakaninku kuma akwai dangantaka ta jini ga kuma makotaka, to akwai wannan hakkin a tsakaninku. Wal jaril junubi, da makoci wanda yake alba'idu anka fil jiwar, makoci ne amma yana da nisa tsakaninku, amma dai kuna zaman anguwa ɗaya da shi. Awin nasab, ko kuma ɗan uwanka ne yana nesa. Wasahibu bil jambi ai arrafiqu fi safarin, da wanda kuke tare da shi yana gefenka. Shine suka ce misali wanda tafiya ta haɗa ku da shi kuna mota tare, ku bi ne kujerar ku ɗaya, da za ka sai fiya wata ta windo guda nawa za ka siya aƙalla? Guda biyu, ka sha ɗaya shi ma, amma sai ka sai ƙwaya ɗaya kawai kai fuska, wadda inda za ka kama amai ko cikinka zai murɗe, a tsaya za a nemo ma wani maganin da za ka sha. Waye wanda ya fi kusa da kai zai ga larurinka?
Shine naka mu gane irin wayannan abubuwan muna wasa da su. Ka hau mota za ku tafi Legas, ɗan uwanka ne, ka gane kuna yare ɗaya, kuna zaune wuri ɗaya, halin tafiya a hira, wane to kai mutumin ina ne, daga ina kake? In dai ba ɗan ta'adda ba ne zai gudu iko, kaga zai baka labari. Daga nan ‘yan uwantaka ta kulle a tsakaninku. Wallahi a da ga aran ma nan, ba mu san shekarun da dai muka yi ana zuwa yawon ƙasa da mu ba, yawon wa'azin ƙasa. A da in za a tafi wa'azin ƙasa, na ɗaya tukun sai an gama hawa mota, su Malam Auwalu za su zo, sunan da za ku fi gane Auwalu gajere. Za a zo a leƙa motar, duk wanda aka san mai ƙaramin ƙarfi ne, za a ce wane kana da kuɗin abinci? In ka ce bakka da shi, za a ce to wane abincin wane yana wuyanka, kuma wallahi ya ɗauka. Sannan in an sauka an je cin abinci, mutum ɗaya ne zai ce in an ci abincin zai ce gaba ɗaya nawa ne a biya, ana jin ‘yan uwantaka a cikin rayi. Haka aka yi wannan rayuwar ta izala, ta ukuwa, ‘yan uwantaka ta musulunci. Allah ya kyauta. Amma yanzu saboda yawa, dambun ya yi yawa, baya jin mai, kaɗan aka zuba. Wallahi tallahi kaɗan aka zuba. Eh. Yawa, a lafta mar ya gani mana. Eh. To wanda tafiya ta haɗa ku, au qaribuka fi sina'a, ko wanda wurin sana'ar ku kusan iri ɗaya ne, ga shago ga shago, ga rumfa ga rumfa, ga shimfiɗin sana'arka ga tasa, to yana da hakki na maƙotakan da lalle ka nisanci abin da zai cutar da shi, kuma a ƙirƙiri abin da za a kyautata wa juna. Shi yasa za ka ga a tsarin kasuwa, idan aka zo, in gwamnati ne za ta tsara rumfa, masu sana'a iri ɗaya sai a tara su a wuri ɗaya. In masu magani ne yana wari ma duk su ne suke sai da magani mai wari. Kun ga da aka zo sabuwar kasuwa, aka kai masu niƙa ɗayan nan, me sunansa? Injin mai wando ko? Eh, kaga da ya riƙa tititir, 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 sai mutanen wurin suka ce ba masu, a canja musu wuri. Kaga sai aka ebe aka yi gaba da su, aka yi ta surutu, suna da hakki. Ba za ka zo sana'a kuma ka damu mutane da wannan ƙarar ba. To da haka akwai hakki na maƙotaka a wurin sana'a da za ku lura da junanku. Mala ya ce, Allah ya ce wa bini sabili, da kuma ɗan tafarki. Almunqati'u fi safarihi, shine wanda guzurinsa ya yanke, to yana da hakki a taimaka masa. Amma kaga saboda ha'inci irin na rayuwa, sai aka ma taimakon ya zama abin tsoro. Na san wannan masallacin sama da shekara 25, in ka zo neman taimako kuɗinka ya ƙare, ka faɗi garin da za a je, za a ɗora ka a mota har iyayen da za ka je. Kaga in damuwarka ka isa gida ne, za ka gida. In cuwa-cuwa ne kuma fa, sai ka ji mutum ya ce daga Galdimari zai ce a sauke ni. Eh, zan juya. Allah ya sawaka. Wa ma malakat aymanukum, abin da hannun damanku ya mallaka na kuyangi, su ma suna da hakki na kyautatawa. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan, lalle Allah baya ƙaunar dukkanin wani mai girman kai, mutakabbiran ala aqaribihi, mai girman kai a makusantansa, mai girman kai a ‘yan uwansa, mai girman kai a maƙotansa, mai girman kai a marayu, mai girman kai a miskinai, mai girman kai a talakawa. Allah baya ƙaunarsa. Saboda jiji da kai siffa ce ta Allah, in ka ɗora wa kanka rigar ta ma girma, wallahi ba za ka iya ɗauka ba. Wa jiranihi, kuma mai girman kai a maƙota, Allah baya ƙaunarsa. Fakuran, mai alfahari, da zai zo har yana wucewa baya gaishe mu, gidan nasa ma nawa ne sai mu biya, mu tashe shi, mu mai da wurin bayin fulawa. Kaga a nan me ya shigo ciki? Alfahari ya shigo ciki. Yawwa, jarin nasa ma nawa ne, da shi da jarin nasa sai mu biya. E, ya kai mu ƙarfi ne yanzu mu da in muna so yanzu za mu biya hukuma.
A fidda shi ma a garin. Kaga alfahari ya shigo da me? Da dukiya ko? To Allah baya san irin wannan ɗabi'ar. Yace fakura ala nas bima utiya min al-ilmi wa ghairihi. Mai alfahari a mutane dan an bashi ilimi yana rena wanda ba su da ilimi, yana musu alfahari. An bashi dukiya, an bashi mulki, yana alfahari. Allah baya son wannan. Thumma aqiba ta'ala ala hadha. Na'am. To za mu shiga aya ta biyu, ga kuma lokaci ya riga da ya cin mana. Abin da muka faɗa Allah kuma zai mana magana a kayan marowata ne ayar ta sauka zunzurutunsa. Da haka in Allah ya kai mu gobe za mu ji ta akan marowata. Gashi gobe ne ranar da za mu rufe karatu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa da mu za a rufe. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kure Allah ya yafe mana. Wannan kwanaki da muka yi 26 Allah ya sa ta zama mai nauyi a mizaninmu. Allah ya sa ta nauyaya shi, ta zama sanadiyar da za mu wuce aljanna kamar walƙiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.